Ni uban gidan shi ne ai. Shi angon. Eh, ni ne uban gidan shi. Eh, ai sadakin ma ni na bashi. Eh, ƙwarai da gaske ni na bashi. Alhamdulillah, masha Allah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Unguwa Bakin Balarabe.
Eh, mun Allah cikin ikonsa.
Cikin ikon Allah ka halarci wannan ɗaurin aure na ubangidanka Bello Usman Rawayau.
an ɗaura aure na Bello Rawayau. Na'am, da amaryarsa wato Malama Basira. Alhamdulillah, komai ya tafi daidai. Abinda dai za mu ƙara kira a nan shine ya riƙe amana, sannan kuma ya adalci, saboda yanzu ya kai mataki ainihin na biyu, wato asani kenan, na biyu kenan, mataki na biyu ba. To insha Allah dole kai adalci, ka zama dole jajirtacce ne kai. Saboda haka Bello, muna maka fata alkhairi. Ka aure mata wacce yake Annabi ya yi magana akan irin auren su Anti Basira, malama ce masana Alƙur'ani kuma masana hadisi, kuma ta iya fiqh. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa ta amfana da ainihin ilimin da ta yi. Allah ya sa kuma Allah ya ba ku zama lafiya da zuri'a ta gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Ga mala Awal shi ma ai sai ya kamata.
To Allah shiga wata malam.
Malam, kai magana mana. Ai mana.
Allah shiga wata malam.
Dole ne ai malam.
A'udhu billah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yan uwa masu albarka, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana yawmin Juma'a. Muka zo ɗaurin auren ɗan uwanmu kuma abokinmu kuma aminin mu Malam Bello da tare da amaryar shi Basira. Muna musu addu'a Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka, duk wanda suka zo nesa da kusa, muna musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Bayan haka kuma muna nasiha ga Malam Bello. To fa amana ce ga ta nan ya ɗauke ta, saboda haka ya tsaya domin Allah ya amana, ya riƙe su baki ɗaya, da uwar gida da amarya, kowace ba ta haƙƙinta, domin duka sun zama matan shi daga yau. Saboda haka zama mai adalci. Kuma sannan ita kuma malama, kamar da ɗan uwa ya faɗi, masana ce ta Alƙur'ani da hadisi da sauransu. Da Allah a ɗabbaka wannan karatu da aka yi, a ɗabbaka dukkan darussan da aka yi. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama su lafiya, Allah ya sanya albarka. Muna fatan alkhairi, Allah ya haɗa kansu, Allah ya zauna su lafiya, shi kuma Allah ya ƙara buɗa masa hanyoyin da zai riƙe su. Sauran wanda su ƙara ba, Allah ya sa su ƙara, masu nema kuma Allah ya ba su. Ina fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. To idan ka kalli huskokinmu, Malam Kabir Jino, to za ga muna cikin farin ciki akan shi wannan yaro namu, tun da yaron an ai yaro na ne. Bello Usman Rayo yanzu ya bi layi, wato ya tashi daga ɗaya shi ma ya je biyu, ya bi layi. Ubangiji Allah sa alheri. Yau ne ranar Juma'a da ƙarfe 4 aka ɗaura auren Bello Usman Rayo, wacce ta daidai da 29 ga watan Julai, wato watan 7 kenan, 2002. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Muna taya Bello Usman Rayo murna. Allah shi ba da zaman lafiya, kuma duk baƙi da suka zo, to Allah sa su je lafiya, yadda suka zo lafiya, Allah sa su koma gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya raya mu muka halarci wannan ɗaurin aure na abokin aiki, dan uwa, wato Bello Usman Rawayo, wanda cikin yarda Allah yau aka ɗaura masa aure na biyu kenan. Muna godiya ga Allah kuma muna masa fata alheri. Fatan kiran da zamu yi dai kamar da aka riga aka saba, ko da yaushe aka ɗaura aure ana magana cewar Allah ya ba da zaman lafiya, kuma ana gaya ma ango cewar yayi haƙuri. Yayi haƙuri saboda zama ne na dindindin. Duk kuma zama, Hausa sun ce zo mu zauna, zo mu saba. To wanda mu ma ni ma dan zan ɗora a kai shine yayi haƙuri kuma ya ƙoƙari ya kamanta adalci tsakanin waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗora mashi, wato ɗawainiyar su baki ɗaya, da uwar gidan da amaryar duka baki ɗaya. Ya ƙoƙari wajen iya ƙoƙarin shi na tabbatar da cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi na adalci tsakanin su, adalci tsakanin iyalan nashi baki ɗaya, har da 'ya'yan duka baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya sa albarka da alkhairi mai tarin yawa tattare da wannan aure, ya sa a ce gwamma da aka yi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga duk bakin da suka samu halartar wannan ɗaurin aure. A lalle kan an yi karamci, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa alkhairi.
To, Malam Aminu Musa Bukar, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda ya halarci wannan ɗaurin aure.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau gaskiya rana ne ta farin ciki. Yaron mu, wato Bello ɗan Fulani zan ce ko ya ƙara aure. To kowa don ya san cikin farin ciki muke gaskiya. Za mu yi amfani da wannan dama mu ma ango da amarya fatan alheri da wannan ɗaurin aure da muka zo. Sannan kuma ƴan uwa da abokan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure su ma muna musu godiya. Sai shi Bello yanzu shawarar da zan bashi shine wani nauyi ya ƙara hawa kan shi. Wannan aure ne na biyu, ya san yadda aure yake. Haƙurin shi ya riɓa, ya ƙara haƙurin shi, ya ƙara haƙurin shi, ya ƙara haƙurin shi. Sannan kuma ya yi adalci a tsakaninsu. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya. Sai na 'yan baya su ma sun zo. Malam Kosai.
To, Malam.
Za ka ce dangane da ɗaurin auren Bello Usman Rawayo?
Ubangiji an ɗaura aure lafiya kuma an ƙare lafiya. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa alheri, kuma Allah ya sa yadda muka taru haka a ce gashi mun taru ranar suna. Hauka kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ma al'umma da suka samu halartar wannan ɗaura aure fatan alkhairi. Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya. Allah ya sa a haifi 'yan huɗu ba 'yan biyu ba.
Malam Shehu Opera, ko me zaka ce dangane da wannan ɗaurin aure na Bello Usman Rawayo?
Shi da 'yan baya saboda akwai masu shekaru irin nashi, amma dai har yanzu ana wuri ɗaya.
Alhaji Bello, Alhaji Shehu, kai da yake kai tsohon hannu ne kuma a wannan ɓangare. Wane shawara zaka ma shi Bello ganin shi ya shigo wannan ɓangare naku?
To, duk da dai shigan kutse ya yi, tuni ya kamata a ce ya shiga, yanzu ya shigo. Alhaji Bello, muna yi maka addu'a Allah Ubangiji ya baka ikon yin adalci. Amarya kuma ta haƙuri. Ubangiji Allah ya sa mutu raba.
Alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kabir, sai kai ma kai.
Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya, ba da zuri'a ɗaya ba. Assalamu alaikum.
Kabir Ibrahim Jino, ko me zaka ce dangane da wannan ɗaurin aure na Bello?
Ya tabbata ga Allah, Allah ya kawo ɗaura auren Bello Usman Rawayo, muna mashi addu'a fatan alkhairi da fatan Allah shi taya shi riƙo, kasancewa dai kusan kamar da aka ta faɗa ya ɗauki tsawon lokaci, kamar yadda su Aminu Musa Bukar suke ta ƙoƙari su ga sun kai wannan matsayi. To Allah ya sa alkhairi, Allah kuma ya ba da zaman lafiya, Allah kuma ya ci da 'yan baya.
Ka zo cikin al'ummar da suka shaida wannan ɗaurin aure, wani fatan alheri gare ka ga ango?
To alhamdulillah, fatan da zan yi fatan alheri zuwa ga shi wannan ango, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ikon yin adalci a kan wannan auren da nauyi da Allah ya dora mishi ba ta biyu ce. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya bashi abin rikawa kuma ya taya shi cikin rikon wannan aure da yayi. Allah ya sanya albarka, ya ba zuriya ta gari. Allah ya sa alheri.
Mallam Rabu M Yaro.
Na.
Eh, ba sai ka gyara hula ba. Me zaka ce dangane da wannan ɗaurin aure?
To, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya da zama lafiya da abin da lafiya take nema. Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu su matan, shi kuma Allah ya ba shi ikon yi masa adalci. A muna kuma roƙon Allah wa'anda suka yi ta sukuce Allah ya sa su maida. Eh, wa'anda kuma suke da guri, Ubangiji Allah ya ba su iko.
Amma kai baka ci.
Eh, yawa, in Allah ya muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon bin bayan su.